Jama'a, assalamu alaikum, sunana Ibrahim Jarmai, ga takaitattun labaran duniya.
Sojoji biyu suka mutu, bakwai kuma suka ji raunuka bayan da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya kai hari kan motar jami'an tsaron ƙasar Pakistan. A Najeriya kuma mutane takwas suka hallaka, wasu 15 kuma suka ji raunuka yayin da wata 'yar ƙunar baƙin wake ta tada bam a wani masallaci da ke arewa maso gabashin Najeriya. Sai kuma India, inda majalisar dokokin Indiyan za su jefa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa a tsakanin Ramnath Kovind na jam'iyyar BJP da Meira Kumar na jam'iyyar National Congress. A Venezuela kuma sama da mutane miliyan 7.1 suka kaɗa ƙuri'ar raba gaddama game da yunkurin shugaban ƙasa Nicolas Maduro na sakewa kundin tsarin mulki fasali, lamarin da ya jawo zanga-zangar adawa da gwamnati. Da ƙarshe sai ƙasar Poland, inda dubban jama'a da dama suka yi gangami a titunan birnin Wasu a zanga-zangar ƙin amincewa da garan bawul ɗin da aka yi wa kotuna, wanda ɗaya daga ciki ta ba ministan shari'a iko naɗa babban mai shari'a na kotun mambobin ƙungiyar tarayyar Turai.
Iyakan labaran duniya kenan, sai mun sake dawowa.